Masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Juma'a 21 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa a ranar jiya ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tchiani ya dawo gida nan birnin Yamai fitowa daga Diffa, mataki na ƙarshe na wani dogon rangadi da ya yi a cikin ƙasa. Kamar yadda ya yi a sauran wuraren da ya ziyarta dai, shugaban ƙasan ya jagoranci babban taron gangami a can Diffa ɗin, inda ya samu damar yin nazari da tunani, haka zalika da tattaunawa da al'ummomin yankin akan wasu matsaloli da jihar ta Diffa ke fuskanta. Bizo Abubakar ya aiko da wannan rahoto daga can Diffa domin ƙarin bayani.
Wannan irin kirari da kuke ji da kuma guda da Allah san barka, al'ummar Diffa ne suke yi wa shugaban ƙasa a daidai wannan shigowa tashi a wannan fili, inda shugaban ƙasa zai yi jawabin da yake so ya isar da saƙon da ya zo da shi zuwa ga al'ummar Diffa kakaf baki ɗaya. To bayan ya zagaya a wannan hili na wasan ƙwallon ƙafa na nan birnin Diffa ne, sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya isa a mazauninsa domin soma wannan taro na wannan sabga ta yau. Bayan an rera taken ƙasa da kuma taken haɗin gwiwar ƙasashen AES, sai aka soma da sauraren jawabi na babban magajin garin Diffa, wanda ya yi jawabi na lale marhabin ga duk ilahirin waɗanda suka halarci wannan taron. Sannan gwamnan jihar Diffa ya biyo da jawabinsa, wanda a cikinsa ya taɓo matsalolin da jihar Diffa take fama da su, kama daga sha'anin tsaro, sauke maganar rishin isassar wutar lantarki ga waɗansu garuruwa ire-iren su Bosso da kuma rishin hanyoyi, sannan da matsaloli na sha'anin kiwon lahiyar al'umma, inda wasu garuruwa suke da buƙatar a gina musu ko asibitoci ko kuma gidajen likitoci masu girma domin kula da lahiyar 'yan ƙasa a wannan yanki. Haka zalika, gwamnan jihar Diffa ya yi zance dangance da abubuwan da suka shafi damanar bana da ta kada manoma sosai a wannan yanki na jihar Diffa, in ji shi. Ya ce a nan ma gwamnati ya kamata ta duba ta san matakin da za ta ɗauka domin ƙarfafa noman rani a wannan yanki. To bayan haka ne sai aka ba da waɗansu kyaututtuka, daga cikinsu akwai galan nan ta Sarauniya Mangu, gala wacce shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya yake badawa zuwa ga 'yan ƙasa waɗanda suka jajirce domin ceton ƙasar nan. A wannan karo a nan Diffa, Malam Musa Ado da aka fi sani da suna Dayel shine ya samu wannan gala ta yabo ta Sarauniya Mangu. Dalili kuwa shine irin jan ƙoƙarin da ya yi a fannin kiwon lafiyar al'umma, inda ya gina wani katafaren ɗakin kula da wankin jini ga marasa lafiya a nan babban asibiti ta nan Diffa. Haka zalika ya gina gidajen likitoci ƙanana da manya a garuruwa daban-daban, ya kuma ɗauki nauyin waɗansu jami'an kiwon lafiya, sannan ya sayi magunguna ya saka a cikin gidajen likitoci da dama. Dangance da duk wannan jan ƙoƙarin ne, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdourahamane Tchiani ya umarci ministan kiwon lafiya da ya bashi wannan gala ta yabo. Haka zalika shugaban ƙasa ya yi kira ga sauran 'yan ƙasa da su yi koyi da wannan bawan Allah wanda ya nuna kishin ƙasa, kishin zuci da kuma ƙoƙarin sa da kuma ƙoƙarin ba da gudunmawa ta ceton ƙasar Nijar. To bayan haka ne sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdourahamane Tchiani ya gabatar da jawabinsa. Jawabi wanda ya taɓo fannoni da dama: fannin tsaro, fannin noma da kiwo, fannin kiwon lahiya, fannin karantun boko, fannin samar wa matasa aikin yi, inda a nan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya baje koli sosai dangance da matsalar da ake fama da ita a nan yankin jihar Diffa. Hasali ma kamfanoni na ƙasashen waje waɗanda suka samu girkuwa a cikin wannan yanki, dangance da irin yadda suke ɗaukan matasa aiki, shugaban ƙasa ya ce daga yanzu Ba za mu sake yarda ba ga matasanmu zamme a ɗau waɗansu matasa daga wata ƙasa a zo da su a ba su aiki, namu suna kallo. Ga dai kalaman da ya amfani da su a wannan wurin.
Akwai kamfani kamfani masu aikin hidda petrol. Muna da labari, ko ɗazu mun yi hira da ni da gwamnan jiha. Bata yiwuwa aiki ya tashi a ɗauko ma'aikaci da wani waje a kawo shi a jefa nan na jiha Difa. In na ce haka nan, ba aiki duka ba, tunda akwai aikin da sai an diba cikin 'yan Nijar wanda ke iya yin shi, amma akwai aikin da duk ɗan Nijar duka yana iya yin shi. Kenan ba sai an wahala ba da mota a ɗauko mutane da wani waje a kawo nan, maimakon akwai matasa waɗanda ke iya yin wannan aiki. Shi ma muna sa hankalinmu, mu yi aiki da hankalinmu tare da shugabanninku, gwamnan jiha, wadda za a sama ma mutane aiki. Insha Allahu aiki zai yi, kuma tunda zai tashi akwai Sonidep, kun san an bata block block na hidda baƙin mai, an bata nan cikin Agadem, an bata har can zuwa wajen Bilma. In Allah ya yarda ta tsaya da kanta, aiki ya tashi, nan 'yan jiha za a ɗauka, wadda za a ɗauka 'yan Nijar duka, za a ɗauka 'yan jiha su samu wurin aiki, su gina gidajensu, su kama ma uwayensu da sun ka gaji. Wannan yana cikin tahiya. Kun ji su suna kuwa. Yau in an ce mutum 100,000 ake so, ana samun su nan. Soja 100,000, yanzu wanga ɗan hili da muke, a yi gangami a ce ana son a ɗauki soja 100,000, ana samun su nan wurin kan rana ta faɗi. Kenan mu yi unhwani da wannan arziki da Allah ya bamu, muna da sabin tashi, su kare ƙasarsu, mu kama musu, mu duka 'yan ƙasa mu kare ƙasarmu.
To amma ba nan gizo ke saƙa ba, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Ya ce matasanmu ya kamata su san ciwon kansu, su guji shaye-shaye. Duk da wannan albishir da ya musu na aiki da za a iya samu a nan gaba, to idan ya zamanto suna shaye-shaye, ya za su kasance manyan gobe waɗanda Nijar ke jira?
Akwai yara da sun ka sa kansu shaye-shaye, shi ma duk yana cikin hatsari wanda ake fuskanta. Wanda ya sha, hankalin shi ya juye, sai ya je ya yi abin asha bai ma san ba da yayi. Kenan mu yi gargaɗi tun cikin gidaje, samarinmu, sabon tashinmu, su yi nisa da shaye-shaye. Shaye-shaye bai gina ƙasa. Duk wannan cuta ba mu santa ba, nasaru sun ka samu na ita. Ku tambayi kanku mene ne mahari. Sun san in jeunesse ɗinmu, sabin tashinmu, maza da mata nike gayi fa, ke cikin wannan. In sun rungumi wannan, sun san da hankalinsu zai kaucewa, ba za su kula da ƙasarsu ba, bale su kare ƙasarsu. Ciwon ƙasarsu ma ba za su sani ba. Shi an maharin sun ka sayo muna wannan abun, sai ana gwada muku kamar in kun sha shi kuna jin ƙarhi. Ina unhwanin ƙarhin da zai sa hankalinka ya kubce, ba za ka lisahi da hankali ba, sai ka koma lisahi kamar dabba. Wannan ba alheri ba ne, mu yi nisa da shi. Yana cikin matsalar tsaro da ake samu.
A wani ɗaya ɓangare kuma, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, a wannan jawabi nasa ya taɓo maganar noman rani, ko in ce noman shinkafa. Kamar yadda kuka sani, a nan jihar Difa, a nan ne aka ƙaddamar da tsarin nan na shugaban ƙasa, tsari na babban gandari, tsari na noman rani, wanda kamfanin Onaha ya zo ya yi gyaran gandarurruka da dama. A nan ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, ya yi bayanin inda aka kwana da kuma manufofinsa da irin yadda gwamnati za ta ƙara faɗaɗa wuraren noma a nan jihar Difa saboda bunƙasa wannan noman shinkafa wanda 'yan Difa a yau sun riga sun goge a ciki.
Na farko, Difa mun ka ɗoka ta zan zakaran gwadi bisa kai ga grande irrigation wagga da muke da niyyar yi. Kowa ya sani grande irrigation Difa ta fara, kuma da ta fara Difa, kowa ya gani sabin tashin da an ka ɗoka. To wannan abin bai ƙare ba, ana ci gaba da yin shi, tunda yanzu wurin da an ka yi ɗan kaɗan ne bisa kai ga wurin da adda sarwa a yi.
Wannan aikin duka yana son kwanciyar hankali. Don wannan ne muke cewa kowa ya zan soji. Wannan aikin za a ci gaba da yin shi. Wada 'yan Nijar dai aiki ba za su sakewa zuwa wata ƙasa ba su ce biɗa aiki sun ka zo. Sai dai Nijar, Nijar ma sai sun zaɓa wanda suke son su yi.
Masha Allah, masha Allah, wannan jawabin da ya zo da shi na saƙo zuwa ga al'ummar ƙasa baki ɗaya, hasali ma al'ummar wannan yanki na Difa, domin su san ta ina za su kama ma shugaban ƙasa a cikin wannan kokowa, a cikin wannan tsari na gina Nijar sabuwa. Akan haka, wasu da muka yi hira da su a nan hilin wasan ƙwallon ƙafa na Difa sun ce a shirye suke, ko yau ko gobe da shugaban ƙasa ya kira ga aikin ginin ƙasa, to za su tashi gaba ɗaya su ba da himma.
Insha Allah, jihar Difa, maza da mata, yara da ƙanana, duka gabaki ɗaya a shirye muke. Alama jiya dai kun gane shi, tun daga shigowar shi Gudumariya har abin da ya kashi Difa, al'umma ne dafifi dafifi, ƙabila ƙabila. Yanzu ma kuma su ne a nan cikin wanga hilin. Alhamdulillahi, gaba ɗaya muna tare da shi, kuma insha Allahu a yi nasara.
Ba Difa ba ne, duka Nijar ba ne ke tare da mai girma shugaban ƙasa General Abdourahamane Tiani. Amma Difa tana da wata particularité daban, don saboda Difa ne ya fara aikin a zo a gani. Tunda kowa ya ga irin abin da ya mu wajen gandar na namu na noman shinkafa, kowa ya ga irin aikin da ya mu bisa harkar ma wannan kamun kifi da ke da alfara, wanda muke alfahari da shi nan jihar Difa. To gaskiya al'amari mu sai mu ce kuma wajen sécurité, alhamdulillahi, daidai gwargwado mazaje tsaye suke, suna tsaye da lahiyar mu.
Wallahi kowa da kowa, babba da yaro, wallahi duk an haɗa nan wurin, masha Allahu. Muna daɗi, muna jin daɗi, muna murna kuma. Yadda Allah ya kashi lahiya, Allah Ubangiji ya maida shi lahiya gida.
Muna jin daɗi sosai, matan Sozawa. Gaba ɗaya mutanen Nijar suna jin daɗi. Allah ba shi iko riƙe mulkin wannan, Allah ya ba shi. Allah sa mishi adalci da imani a zuciyar shi. Allah kare da maƙiya gaba da bayan shi. Allah sa ya ƙare ikon shi lahiya. Muna godiya matan Sozawa gaba ɗaya na Difa. Muna farin ciki, wannan girmamawa ce a gare mu.
A cikin farin ciki da kuma murna ne aka samu aka kammala wannan babban taron gangami a nan hilin wasan ƙwallon ƙafa na Difa, a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdourahamane Tiani, tare da halartar dukkanin masu faɗa a ji a cikin wannan tawaga da ta yi wannan zagaye a duk faɗin ƙasar nan tamu, kama tun daga Dosso har zoke nan Difa, biyowa Tawa, Agades, Maraɗi da kuma Zinder. Sakamakon wannan aiki shine ƙara danƙon zumunci tsakankanin 'yan ƙasa da kuma tabbatar da haɗin kan 'yan ƙasa dangance da tsarin da magabatan ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdourahamane Tiani, suka zo da shi na gina Nijar sabuwa da kuma ba ta damar tabbatar da cikakken 'yancinta a kowane fanni na halin rayuwa a duniya.
Daga nasu ɓangare, Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da wata muhimmiyar tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar Belarus. Ita dai wannan tawaga ta zo nan Nijar ne dangane da wata ziyarar aiki, kuma ta tattauna da Prime Minister ne akan yadda za a ƙarfafa hulɗa dangantaka ta girma da arziki tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Belarus. Ta haka ne musamman daga cikin muhimman batutu wanda suka tattauna a kai, suka yi magana akan zancen noma da kuma magana ilimi. Ƙasar ta Belarus dai tana daga cikin ƙasashen da suka ci gaba a fannin noman, saboda haka suka bayyana cewa a shirye suke su dafa ma Nijar dangane da wannan fanni, ta yadda za a samu a inganta maganar noma a ƙoƙarin da ƙasar ta Nijar ke yi a halin yanzu na samar da wadatar abinci. Haka zalika fannin ilimi ma sun yi nisa ƙwarai da gaske. To shine suka ce a shirye suke har ila yau su dafa ma ƙasar Nijar ta yadda za a tada komaɗar da ke ga ilimin a wasu fannoni, musamman yadda magana ci gaba mai ɗorewa za ta zama gaskiya a cikin ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar. Ba shakka wakilin wannan ƙasa ya tabbatar da babu gudu ba ja da baya, da zaran dai ƙasar ta Nijar ta kimtsa, to insha Allahu wannan hulɗa za a tafiyar da ita a haka. Kuma ministan da ke kula da ilimin kimiyya da fasahar ayyukan hannu, Professor Farmumuni, ya tabbatar ma wannan tawaga cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta yi farin ciki ƙwarai da gaske dangane da wannan albishir da aka yi mata, kuma a shirye take insha da Allahu ta ba da haɗin kai da goyon baya ta yadda abun zai ɗore kuma ya inganta domin ci gaban ƙasar ta Nijar baki ɗayanta.
Daukacin masu unguwanni da masu garuruwa na Damagaram sun haɗu sun ba da lambobin yabo ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, da gwamnan jihar Damagaram Kanal Mamman Sani Masallaci, da Sultan Abubakar Sanda Umaru, haka zalika da wasu 'yan asalin jihar ta Damagaram irin su Alhaji Nasir Ibrahim, shugaban kamfanin Staff SJ. Su dai waɗannan masu garura sun ɗau wannan matakin ne domin yaba ma waɗannan magabata game da ƙoƙarin da suke yi dare da rana don inganta maganar ci gaban yankin jihar ta Damagaram. Ga rahoton da wakilinmu Usman Ilu Usman ya aiko mana daga can.
Suna da yawa wanda suka samu wannan takarda ta yabo wanda barmomi da masu unguwanni na birnin Damagaram suka ba da bisa kan irin ƙoƙarin da suka yi a bisa kan fannoni daban-daban a gurin wannan shagulgulan. Da sunan barmomi da masu unguwanni, Marka Lawan Umaru.
Sun kawo takarda ta shaida ta lambar yabo bisa kan waɗannan shugabanninmu da wanda suka yi ƙoƙari duka a cikin irin wannan tafiya da ake. Shi kuma me ya kawo haka? Talakawa suke ƙarƙashin waɗannan baramai dangance da irin gudunmuwar da duk waɗannan shugabanni namu suka kawo, baramai suka zai za su yi shaida a gaban mai martaba a ba su wannan takarda ta shaida ta bisa kan ƙoƙarin da suke yi a cikin ƙasa. Da sunan barumai, da sunan sarkin Damagaram, wannan godiya ce muke so mu meƙa ga su wa'annan wanda suka yi jan ƙoƙari bisa kan ba da wannan témoignage kan.
Bayan sun samu wannan takarda ta yabo wanda a ciki da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani da wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram Isu Mamman da mai daraja sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru da sauran al'umma, a ciki da PDG Alhaji Nasir Ibrahim na Staff SJ Sarlo, gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani da sunansu ya kai godiya.
A sunan duka mutane wanda kuka tuna da su, kuka ba su lambar yabo, na farko in ce shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, da sunana na kaina, da kuma shi mai martaba Sultan da Ade da duka dai sauransu, sai in ce muna muku godiya sosai. Mun gode sosai da wannan tunani da kuka yi, kuka ba mu wannan lamba ta yabo. Lalle ta shiga cikin zuciyarmu sosai. Mun ji daɗin haka, kuma insha Allahu za mu ƙara abin da ya wuce wannan wanda kuka yaba. Insha Allahu aka ba mutum lambar yabo, ba an ce ba a'a yayi kwana ya rage, a'a, ana tambaye shi kenan yayi abin da ya wuce wannan.
Jagora na ma'aikata ta 'yan sanda na feji, duka ma'aikata na feji sun kai godiyarsu masu unguwanni da barmomi bisa kan wannan tsinkaye da suka yi da suka ba su takarda ta yabo, wanda irin kama da al'umma suke yi a bisa kan aikin da suke zartaswa. Wakili na Alhaji Nasir Ibrahim Usaini Mamman shi ma ya kai godiyar shi da sunan jagora Alhaji Nasir Ibrahim PDG na Staff SJ Sarlo bisa kan wannan takarda ta yabo da masu unguwanni da barmomi suka baza zuwa gare shi, wanda ya ce babu shakka za a ci gaba da limka ƙoƙari bisa kan irin gudunmuwa da yake kawo a fuskar wannan jiha ta Damagaram. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya yi amfani da wannan dama inda ya isar da godiyar shi da sunan shi da sunan mai alhurma sarkin Damagaram ga al'ummar jihar Damagaram gabaki ɗaya bisa kan gagarumin tarye da suka ma shugaban kasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da tawagar da suke ruwa mishi baya bisa kan ziyara da suka kawo a wannan jihar ta Damagaram.
Mu dawo nan birnin Yamai, inda a ranar yau ɗin nan da safe ministan matasa da wasannin motsa jiki Sidi Muhammad ya girka wani kwamiti da aka dora ma nauyin yin tsare-tsaren kwamɓalar kokowar gargajiya karo na 46 da za a yi a shekarar ta bana a Tawa a cikin watan Disamba mai zuwa. Ga ƙarin bayanin da abokiyar aikinmu Fati Bubakar Ada ta haɗa mana dangane da wannan magana.
Kwamɓalar kokowar gargajiya karo na 46 wanda za a gudanar da shi a jihar Tattawa daga ranar 19 da watan Disamba shekara 2025. A ƙarƙashin jagorancin minista mai kulawa da harkokin matasa da wasannin motsa jiki, Sida Muhammad ne aka ƙaddamar da wannan kwamitin, wanda za a gudanar da shirye-shiryen gudanar da kokowar gargajiya da za a yi a jihar Tatawa. A lokacin da yake jawabin nasa, Minista Sidi Muhammad ya taɓa batun wannan kwamitin game da ayyukan da zai gudanar da shi domin yin kokowa a cikin kwanciyar hankali da haske ba tare da duka wata maja-maja ba, inda ya taɓo da cikin tarihin al'adun ƙasar Nijar ɓangaren kokowar gargajiya.
Inda aka yi mata taken haɗin kan 'yan ƙasa, inda ya ƙara da cewa wannan kokowar dai a yi ta lafiya a kammala ta lahiya, kuma kwamitin wannan wanda ke kulawa da shirye-shiryen wannan kokowar gargajiya ya yi ƙoƙari ya gudanar da aikinsa a cikin tsanaki da natsuwa don a fara wannan kokowar kuma a kammala ta a cikin kwanciyar hankali. Sidi Muhammad ya yi jawabi da dama wanda ya shayi harkokin wannan kokowar ta gargajiya. Umfani Musa yana ɗaya da cikin mambobin wannan kwamitin, ya ƙara da cewa.
Shekara 50 ba kwana 50 ba ne. Kokowa dai an fara ta a Tawa, yau kenan shekara 50, kuma Allah ya sa wannan kashi 46 wannan da za a yi kuma za a yi shi Tawa. Kenan wannan shekarar za a karrama ta, za a yi mata abubuwa masu, za a yi mata hidimomi a san yau muna da shekara 50 da fara kokowa kenan. A ɓangaren tsaro, alhamdulillah, wannan ba mu da shakka ko bisa ga harkar tsaro, alhamdulillahi, sojojinmu suna tsaye ko da wani lokaci don su kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasa a kowane lokaci. Babu wani har gaba bisa ga zuwa wannan kokowa can. FDS sun ɗauki matakan da duk ya kamata wanda za su tsare wannan kokowa tun daga farkonta har ƙarshe.
Wannan kwamiti dai da ke kulawa da tsara wannan kokowar ta gargajiya wanda za a yi a jihar Tatawa zai dukufa domin fara gudanar da wannan aiki na shirye-shiryen kokowar da za a gudanar da ita. Kwamitin da yake kunshe da manya-manyan ma'aikata na ɓangaren gwamnati ko waɗanda suka yi fice a ɓangaren kokowar gargajiya. Gwamnan jihar na Tawa yana ɗaya da cikin waɗanda ya zamanto shugaban kwamitin wannan da za a tsara kokowa wanda za a yi a jihar Tatawa. Duka mambobin kwamitin ƙwararri ne a wannan fanni, inda za su yi aiki ƙar da fata domin a gudanar da wannan kokowar lafiya a kammala ta lafiya, don kuma tsare-tsaren a yi shi a cikin kwanciyar hankali.
Daga nata ɓangare, ma'aikatan ministar kwadago ta kira wani taron manema labarai yau ɗin nan domin yin ƙarin haske akan matakin da gwamnatin ƙasar nan ta ɗauka kwanakin baya. Matakin shine, idan ba manta ba, gwamnatin ta ƙara albashi mafi karamci da ake kira SMIG daga jika 30 zuwa jika 42. Gwamnatin ta ce ta yi hakan ne domin kyautata yanayin aiki na waɗannan bayan Allah ƙananan ma'aikata. To sai dai biyo bayan wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka, tamkar an soma samun wani ɗan rudani. Dalili kenan aka kira wannan taron manema labarai domin yin cikakken bayani. Ga ƙarin bayani da har ila yau Fati Bubakar Ada ta haɗa mana.
Game da gwagwarmaya wanda ƙungiyoyin ma'aikatan ƙwadago suka yi na tsawon shekaru da dama na neman gwamnati ko magabatan ƙasa su yi ƙarin albashi da ma'aikata mahi ƙarancin albashi. Sai a halin yanzu ne kwalliya ta biya kuɗin sabini game da wannan gwamnatin ta Majalisar Ceton Ƙasa mai ginin sabuwar Nijar sabuwa. Game da zaman taron da aka yi na Majalisar Ministoci na ranar 22 da watan Oktoba shekara ta 2025 ne aka samu waiwayen ƙarin albashi da mahi ƙarancin albashi da ma'aikata. Za a iya cewa dai wannan tsarin ya ma ma'aikata masu ƙarancin albashi daɗi sosai, sai dai ana ci gaba da gudanar da kucece-kuce ɓangaren yanar gizo, waɗanda waɗansu mutanen suke ganin cewa wannan bai cancanta ba. A dalilin haka ma'aikatan ofishin minista mai kulawa da ma'aikatan ƙwadago suka yi bayani da ma'aikacin da ya cancanta ya samu wannan ƙarin albashin.
Wato a dokance ana nihin kama shi wanga albashi batta yiwuwa ne a biya mutum ƙasa gare shi ga yadda aka ɗauke shi yanzu. Shine shi yasa aka kiran shi albashi mafi ƙanƙanci. Duka ma'aikaci aka ɗauke shi da bakin gwargwadon inda ilimin shi ya kai shi ko inda sa'a ta kai shi. Tunda in za a biyan ma'aikaci ana ɗauka ya danganta da abin da ake bin shi, ya danganta daga bakin abin da ya aikin da yake iya yi. Mai a taƙaice, kamar da na ce, albashi ne mafi ƙanƙanci wanda za a iya ba ma'aikaci, wanda a dokance doka ba ta yarda ba a biya mutum ma'aikaci ƙasa gare shi. Abin da ya sa aka ɗauki wa ayar doka Ƙara shi ya danganta saboda kun san rayuwa tana tsaya tana ƙaruwa. Wato ana neman a kare ma'aikata ne bisa kan tsadar rayuwa, saboda ya kasance ma'aikaci ya samu albashi wanda zai iya ɗaukar ɗawainiyar shi da ɗawainiyar iyalin shi bakin gwalgwado.
Ko kuma a ɓangaren ma'aikacin da ya kamata a ce ya gudanar da aikinsa ya samu karramawa a dalilin ƙarin da za a yi da kuma ayoyin doka masu magana bisa kan cancantar ma'aikaci.
Kun san shekaru suka wuce shekara 60 ne, in ma'aikaci ya kai shekara 60 ake ba shi takarda zuwa ritaya. Amma gwamnati yanzu ya ƙara shekara 2 kenan zuwa shekara 62. Sannan kuma akwai ayar doka wadda ta sanadin ƙara shekaru ɗaukar ma'aikata, sabon ma'aikata na gwamnati. Ita wannan sabuwar wannan ƙari da gwamnati ya yi shine ya kama daga shekara 18 zuwa shekara 42. Shekarun baya daga bakin shekara 40 ne, amma yanzu gwamnati ya ƙara shekara 2 sun zama shekara 42. Kuma wannan ayar doka ta ba da jalalo na shekara 2 domin masu zuwa karatu ko ƙarin ilimi, domin shekarun baya da suka wuce, idan kana da shekara 50 baka iya zuwa karatu ka ƙara ilimi. Amma yanzu kamar misali in kana da shekara 50 kana iya zuwa ka ƙara ilimi na shekara 2. In kana da shekara 48 kuma kana iya zuwa ka ƙara karatu na shekara 4. Abin da ake so dai ba a so ka wuce shekara 52 nan.
Za a iya cewa wannan tsarin dai ya ci gaba da gudanar da aikinsa ne a cikin watan Satumba. Wannan gwamnatin ta Majalisar Ceton Ƙasa gwamnati ce mai ƙoƙarin share ma al'umma hawayensu domin gani cikin halin da ma'aikata masu ƙarancin albashi na ƙasar Nijar suke game da matsaloli na tsadar rayuwa waɗanda al'umma suke fuskanta ko kuma a ɓangaren ma'aikata, don ganin cewa an sa su cikin hali na gari su gudanar da aikinsu a cikin kwanciyar hankali da natsuwa kuma da tsanaki. Akwai ma'aikatan da suka cancanta a ɓangaren ma'aikata na ƙwadago na su samu ƙarin albashi don shi zai ba su damar yin aiki a cikin natsuwa. Wannan gwamnatin ta Majalisar Ceton Ƙasa dai, musamman ma shugaban ƙasanta General Darme Abdurrahman Tchiani, yana daidai da cikin ƙudurrukan da ya ɗauka na faranta ma ma'aikata da rai.
Mu koma jihar Damagaram, inda wata muhimmiyar tawaga ta hukumar tsare-tsaren hajji da umara COHO ta isa dangane da wani rangadi take yi a cikin ƙasa. Ita dai wannan tawaga tana bayani ne akan shirye-shirye, musamman sabbin matakan da hukumomin ƙasar Saudiya suka ɗauka a shekarar ta bana domin inganta maganar haji. Kasu Muntari ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Ma'anar wato wannan rangadi na hukumar kula da aikin hajji da umara wato COHO a cikin jihohin ƙasar nan tamu shine ƙara ba jama'a haske da bayanai daban-daban bisa kan abin da ya shafi harkokin aikin hajji da umra, wanda duk shekara hukumomi na ƙasar Saudiya ke kawo kwaskwarima don inganta aikin hajji a kowace shekara. Akan haka ne mambobin wato wannan hukuma ta sha'anin hajji da umra wato COHO ke zagaye ita ma duk shekara a cikin faɗin ƙasar nan tamu don ƙara wayar da kan jama'a da kawo musu dukkan bayanan da ya kamata sabbin wato alhazai, wanda zai ba su damar ko kuma sukunin tafiyar da aikin haji cikin tsanaki da kuma fahimtar juna. A cikin hudubar da ya albarkacin buɗe wannan babban zaman taro, magatakarda na ofishin gwamnan jihar Damagaram, Burema Musi Muhammadu, ya yaba ƙwarai da gaske ga wannan husa'a ta COHO wadda ke zagaye a cikin faɗin ƙasar nan tamu don kawo ma jama'a ƙarin bayani. Sannan kuma da babban murya ya yi godiya ga dukkan hukumomin COHO game da irin wannan ƙoƙari da suke don tafiyar da wannan aiki. Ya nuna cewar babu shakka cikin ikon Allah wannan zagaye zai sa dukkan sabbin alhazan bana su samu sukuni nagartacce, su samu dukkan bayanan da suka cancanta na yadda za su tafiyar da aikinsu na haji cikin wato fahimtar juna. Sannan ya kawo safifiyar guda ga magabatan ƙasar nan tamu, musamman shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda suka ɗauki ƙwararren matakai suka saka wato dukkan abubuwan da ya cancanta dumu-dumu tsawon shekara 2 aikin haji na gudana cikin salim alim da kuma fahimtar juna ba tare da wata babbar matsala ba. Bayan haka, daga nashi wajen, magatakarda na hukumar aikin hajji da umara wato COHO, Malam Nabil Banaga, a cikin huɗubar da yi ya kawo ɗaya bayan ɗaya mahimman irin gyaran huska da ƙasar Saudiya ta kawo bana game da aikin hajji, wanda ya ce yana da kyau a yi taka tsantsan a kansu domin ya zamanto lalle an cimma babban gurin da ake da shi.
Abin da yasa za a tsaida wannan abun don mu samu dama cikin tsare-tsare aikin, a samu dama kuɗaɗen nan na alhazai a samu a aika su can ƙasa mai tsarki a lokaci don a samu a riƙe ma alhazai wuri. In aka riƙe musu wuri a Mina da Arafa. Kowa ya san da wanda bai samu wuri ba a Mina, Arafa, kenan babu zancen hajji. Ɓangare na biyu, bana cikin sabon tsarin da Saudiya ta aje akwai certificat d'aptitude wanda aka sa. Shine kama certificat ne wanda ga kwatanta da lahiya alhaji. Certificat ne wanda bana alhaji in bai da certificat kin nan ba za a iya samun visa ba. Sai da wannan certificat d'aptitude sanitaire ake samu, ake iya a nemi visa. Kenan an yi conditionnan shi wa alhaji sai da certificat d'aptitude yake samu ya samu visa. Domin wannan, Ministère de la Santé ta keɓe kowace jiha, kowace région ta Niger za ta ayyana médecin agréé biyu ko ina, alhazai sai su ta wajensu a dibi lahiyar jikinsu. Can a Yamai da yake babban gari ne, zan za a samu a aje kama médecin agréé 20.
A cikin wata doguwar muhawara da aka yi cikin hanyar demokuraɗiyya, jama'a sun yi tambayoyi an kuma ba da amsa.
Bisa kan kamar jan hankali da gwamnati ya turo 'yan COHO su ma jama'a, irin wannan tsari ya kamata jama'a su halka daga barci. Yau muna le 21, le 30 novembre za a rufe rubutun aikin haji. Kenan duk maniyyacin da bai riga ya kawo kanshi gurin chef d'agence a kan lokaci ba, nan da zuwa kwana 9, to kar ya yi tsammanin zai samu zuwa hajjin 2026.
Sun zo sun waye mana kai, duka wani abu da ya shige mana cikin duhu duka sun waye mana kai. An tattamna da 'yan jarida da malamai da encadreur kuma da chef d'agence. Vraiment mun ji daɗi da wannan zuwa nasu. Mahajjata muna kira da su gaggauta, tunda yanzu wannan wata da muke ciki mutuwar shi, ƙarshen shi za a rihe komi da komi. Kenan duk wanda ya san yana da niyyar tahiya, ya ba da kuɗi, kenan yana iya zuwa i da cikawa. Gaskiya muna godiya shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani da ya hudo wannan tsari da kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine da 'yan COHO. Gaskiya a shekarun wannan na baya biyu da suka huce, gaskiya aikin hajji yana kyau, an tsara shi kuma yana tahiya daidai. Gaskiya muna godiya.
A ƙarshe, magatakarda na wannan hukuma ta aikin hajji da umra wato COHO, Malam Nabil Banaga, ya jayo hankalinsu daga nasu wajen yana da kyau a ko'ina su shiga cikin lungunan ƙasar nan don ƙara wayar da kan sabbin alhazai bisa kan waɗannan matakai da aka ɗauka, bisa kan waɗannan sabbin dokoki na ƙasar Arabi Saudiya, wanda an bi wannan umarni cikin ikon Allah za a tafiyar da aikin haji cikin sukuni nagartacce, kuma cikin ikon Allah a samu haji wato mabruk.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu kwana lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan Allah yarda, inda Abdurrahman Malam Sidi zai kasance tare da ku a wani sabon shirin.